أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A masu kallonmu da sauraronmu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu da ku a wannan shiri na Tilawa Online TV, wanda muke ba da magunguna da tsirai da itatuwa a domin samun sauƙi a cikin wannan al'umma tamu, da kuma shawarwari daidai gwargwadon fahimtar mu ta yadda za a inganta zamantakewa na gida da kuma yadda za a ci nasara haka. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya mana jagora domin tsarkin sunayensa. To, tambaya tana ƙara tahowa, wato wata tambaya ce ta tare da dama. Ina ga kusan bai wuce minti 3 ba ko 5 nan baya sai da aka ƙara min irin wannan tambayar, kuma sun taru, sun taru. To, abin da ya sa muka ɗan jinkirta, muka duba masu duk da dai matsala matsala ce, kai matsalar da ta dame ka ita ce matsala, wadda ba ta dame ka ba ba matsala ba ce a wajenka. So abin da ya sa muka jinkirta saboda yanayin yadda al'umma suke ta son bayani akan abin da ya shafi musamman gyaran nono na mace, musamman mata kashi 100 kashi 90 da wani abu suna da wannan matsala kuma suna buƙatan wannan. Wannan shi ya sa ma har muka volunteer muka tsara magungunan da muke siyarwa na gyaran nono, har muka ce muku mun sana'anta shi ga wadda take so za ta siya ta zo ta siya. Bacin wa'anda muke baku muke jarabawa general, wasu ya yi musu amfani, wasu kuma bai musu amfani ba. So haka abin yake, duniya dama haka take. Lokacin da wani yake kuka, to lokacin kuma wani yake dariya. A lokacin da wani ya samu, lokacin wani zai rasa. Ana haihuwar wani, wani kuma yana mutuwa. Haka duniya take kuma haka za a tafi. To, tambayar ita ce, ga wanda suke neman ƙarin bayani akan abin da muke yi, za su kira wannan lambar daga ƙarfe 11 zuwa ƙarfe 4. Ga kuma wanda suke neman za su sai magani wanda muka haɗa su kuma sai su mana test a wannan lambar. Allah ya mana jagora. Tambayar ita ce, ta yaya zan rage girman nono na? Girman nono, akwai matan da wai nonon ya musu girma, wasu suna buƙata ya ƙaru, ya girma, ya cika, ya tsaya, wasu kuma a'a, so suke ya ragu, ya musu yawa. To dama haka duniyar take, haka duniyar take, haka ɗan adam yake. So abin da nake so a lura da shi a nan shine abubuwa ne kamar guda uku. Abu na farko, akwai wadda ita haka Allah ya halicce ta. Idan za ka kawo famfo ka ce sai ka zuƙe nonon da ke abin ɗinta, wala ba zai zuƙe ba, yana nan sai ya dawo yadda yake, domin halittacce ne, haka Allah ya halicce shi. Wasu za ka tun suna yara dama suke tasowa da girman nono, za ka to haka halitta ce. So wannan baya da ka iya da su, sai dai shawarwari. Na biyu, akwai wanda ɗabi'ar takan canza. Misali, mace ce take cikin budurtantakanta sai ta aure, to bacin ta aure sai ta haihu, to bacin ta haihu dole nonukan da su girma, domin wannan tataccen ruwan nonon da za ta ba yaro wanda halittacce ne. To wata daga buɗe wannan da ta yi na haihuwa, wata tun daga nan ma shi kenan har jikin nata gaba ɗaya ya buɗe. Kamar yadda na gaya muku a baya akan maganar maganin nonon da muke sayarwa, babu yadda za a yi wai a baka maganin shan nono wai nonon kaɗai ya ɗaga ba tare da jikinka ba, fatan nono kawai ta ɗaga har kai ma sai ka yi ƙiba. So akwai wanda daga haihuwan nan zaka ga gaba ɗaya, gaba ɗaya wato zaka ga al'amarin halittar su ta canza, za ka sun yi ƙiba, to nonukan su dole ya girma domin suna tafiya gaba ɗaya ne. To wannan kaga ɗabi'a ta canza. Sannan akwai wanda a'a, ita dama kuma alhamdulillah irin mu ce faƙara miskin, alhamdulillah. To sai aka samu canjin rayuwa da fatahi, sai aka samu wani canji na buɗi. To dama akwai garin jikin, to amma rashin sinadarai da wasu abubuwa da ake ci wanda suke ƙara ƙiba da kuma wasu al'amura, to sai ga ana nan haka.
So ana samun wata canjin rayuwa, aka samu wani fatahi da buɗi, aka fara cin wasu ababe masu daɗi, masu gina jiki, masu ƙara kuzari, da sai ga mace ta ƙiba. To tana ƙiba nononta zai girma. To kaga wannan ma babu wani abu da zaka iya cewa wai gashi ta yi ta bari ko kuma gashi ta rage. Shi dai daɗi kowa san shi yake, maganar gaskiya. Eh, wata akan wai ta rage girman nono, in ka ce mata ta daina shan madara, ta daina shan wasu abu mai zaƙi, ta daina, za ta a to menene kuma ya zafi dan nono na girma a ce sai na daina shan kaza, sai na daina shan kaza. So to kun ji yadda tsarin abin yake. To wannan wani abu ne wanda za mu iya cewa ya zama ɗabi'a ta ɗan adam. Kuma idan al'amarin nan ya canza, babu wani nau'i da za ka yi ka ce wai sai ka dawo da shi. So ga wanda su ya tashi ya kwanta, wanda muke bayarwa ya ɗaga, akwai bambanci da wannan. Domin wannan shi bambancin shi ne, wannan ya riga ya kwanta koko ya lalace, ya zama kamar abin ga. So menene za a yi? Akwai abubuwan da za su ƙara sinadarin ya tashi. Ba kamar da nake ce muku dalilan da suke kawo wato lalacewar nono da sauransu, akwai tunani, rashin wadata ko rashin wani abu, tunani. So shi yasa na ce ko kun sha maganin nonon mu, in dai kina yawan tunani da sa ma kanki abu, wallahi nonon ki ba inda zai je, yana nan inda yake, saboda ke ma a rama kike. To ba ko yadda za a ke kina rama a cewa nonon ke daga, ba zai yiwu ba. Dole gaba ɗaya suke tafiya. Wannan kaɗan kenan daga cikin abin da ya shafi masu so wai su rage nononsu. Wannan haka abin yake, babu yadda za a yi a ce wai dole sai ya ragu. Sai dai shawarwari ga wadda take ganin ya cika, ya cika maybe, kuma ba shayarwa take ba, ko ya mata nauyi, to akwai ababen da ya kamata ta rage sha, kamar abin da ya shafi madara ɗin da wasu abubuwa masu ruwa masu kauri, su yogurt da wani abu, to sai ka ga an samu ya ɗan kwanta. To amma ke yarwa, me naki na wai sai kin rage nono? Ni ban gane dabara ba, amma ku da kuke tambaya ku kuka fi sanin, ku ne a shado akan wannan, ni ban sani ba. Eh, dan ba za a tambaye ni ba. Allah ya sa mu dace. Amma akwai nau'i na lalacewar shayayya matsi haka, wata za ta bar shi gaya nan a ba kyan gani da sauransu, don an ce ya girma ba za ta rage ba kuma a to za ku riƙa samun man hulba. Ga duk wanda take son nononta ba zai lalace ba ya yaushi, so ta riƙa shafa man hulba, ba zai yayya matsi ba, ko ya kwanta zai tsaya smooth insha Allah. Man hulba ya zama to ta shafa shi da safe in ta gama komai, sannan da daddare ma za ta kwanta ta shafa. To wannan shine taƙaice akan bayanin cewa ya za a rage girman nono. Da fatan Allah zai datar da mu, kuma abin da muka faɗa daidai Allah ba mu lada, wanda muka kusa da Allah gafarta mana. Kar a manta da subscribe da sharing da comment. Ina mana fatan alkhairi.